Zaɓin Abbana, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Yau ta kama Asabar. A yau ne Ummi za ta tafi ɗakin mijinta, don Haidar ya ce da kansa zai zo ya ɗauki amaryarsa da zarar an gama shagalin biki. Hakan ne ta kasance, an gama shagalin biki kowa ya watse sai dangin mama da suke nesa su ne kaɗai suka rage a gidan. Haidar ya zo ɗaukar amaryar tasa. Abba ya ce ya dakata, domin a wannan ranar ne zai sanar da Ummi asalin labarinta. Zan sanar da ku abin da na daɗe ina ɓoyewa, don kai ma na cire maka kokwanto daga zuciyarka Haidar. Zuciya ba ta da ƙashi. Na san dole wata rana za ta raya maka wani abu dangane da Ummi. Shi ya sa na zaɓi na bayyana wannan sirrin a gabanka, don na cire maka duk wani kokwanto da ke ranka. Abba kiran Gwaggo Halima da Gwaggo Asabe ya yi, ya sanar da su yana buƙatar ganin su yanzu-yanzu. Ba su wani ɓata lokaci ba suka iso gidan, cike da fargaban kiran da yayan nasu ya yi musu. Abba ne ya fito cikin shirinsa. Kallon Momi ya yi ya ce, "Ki ɗauko mayafinki za mu gidan Muhammadu." Kallonsa ta yi cike da mamaki ta ce, "Alhaji kenan. Kai ma dai kawai ka faɗi hakan ne don jin daɗin bakinka. Ni kuma me zai kai ni gidan Muhammadu? Ai nan na fi ƙarfin zuwa gidan matsiyata irin su Muhammadu. Ai idan na taka ƙafata na je gidan Muhammadu, to darajarsa da ƙimarsa ce za ta ɗagu, ni kuma ba zan so hakan ba. Na fi son kullum na gansa a wulaƙance. Zan so a ce abin da zai ci ma ya gagare sa." Maganganunta ne suka daki zuciyar Abba. Cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi idan kika sake faɗan wata magana a kan ɗan uwana, to zan tsinke gaba ɗaya igiyar aurena da ke kanki. Zan nuna miki Muhammadu ya fi ki matsayi da kima a gurina. Saboda shi ɗin ɗan uwana ne na jini, wanda duk duniyar nan ba ni da kamarsa. Habiba, ki bi a hankali, don wallahi zan iya rabuwa da ke, muddin za ki ci gaba da faɗan maganganu marar daɗi a kan ɗan uwana. Za ki wuce ki ɗauko mayafinki mu tafi ne, ko sai na saɓa miki?" Wucewa Momi ta yi sumu-sumu ta wuce ɗaki don ba ƙaramin razana ta yi ba da jin furucin nasa. Ɗauko mayafinta ta yi ta fito. Wani irin kallo Abba ke mata mai cike da takaici. Momi ba ƙaramin shiga taitayinta ta yi ba. Fita suka yi daga gidan suka nufi gidan ƙanin nasa. Kiran Muhammad ya yi a waya ya ce lallai ya zo yanzu, ya same shi a gidan baffan nasa. Shi dai ya amsa da to ne, amma ba a son ransa zai je gidan ba. Momi tun da suka shiga gidan bata kula kowa ba, sai ma bin su take da kallon raini. Mama ce ta gaishe ta, nan ma da ƙyar ta iya amsawa, sai wani yamutsa fuska take yi. Su Gwaggo Halima kam ko kallo bata ishe su ba. Muhammad ne ya shigo gidan fuskar nan a murtuke, babu alamar fara'a a tare da shi. Ƙarasowa ya yi inda suke. Zama ya yi kusa da abban nasa. Kallon mutanen da ke gurin yake cike da mamaki, a ransa ya ce, "Ko meye dalilin tara waɗannan tarkacen oho?" Idanunsa ne suka sauka a kan Haidar. A ransa ne yake faɗin, "Kar dai a ce wannan shi ne mijin Ummi. Kai, ina, ba zai yiwu ba, wannan ya fi ƙarfin auren wannan yarinyar." Bai san maganar ta fito fili ba. Kallonsa Abba ya yi ɗauke da murmushi a kan fuskarsa ya ce, "Allah ko? Saboda ita ba mutum ba ce, har kuke tunanin ba za ta samu mutum mai nagarta da zai aure ta ba. To wannan ɗin da kake gani shi ne mijin nata." Shiru Muhammad ya yi yana jin takaici a ransa. Da shi ya so a ce mijin da ta aura ya kasance talaka tuƙuf. Abba ne ya yi gyaran murya, gami da faɗin, "Na san gaba ɗayanku za ku yi mamaki tara ku guri ɗaya da muka yi. Mun tara ku ne a nan don na sanar da ku wani sirri wanda babu wanda ya san wannan sirrin, sai mu huɗu. Daga ni sai yayana Abdallah, sai mahaifinmu, Allah ya ji ƙansa da rahama, sannan sai mahaifiyar Ummi Amina. Ina son na sanar da ku cewa ba mu muka haifi Ummi ba. Ummi ta kasance amana ce a gunmu." Gaba ɗayansu sai da suka razana da jin furucin Abba. Amma banda Abban Muhammadu, dama shi ya san komai.
Gwaggo Asabe ta ce, "Yaya Muhammadu, me kake faɗa ne haka? Waye bai san Amina ita ce mahaifiyar Ummi ba, kuma kai ne mahaifinta?" Kallonta Abba ya yi zuciyarsa na masa zafi, yana jin takaicin fitar da wannan sirrin. Kwantar da hankalinki Asabe, yanzu ne za ku san gaskiyar lamari. Mahaifinmu Alhaji Shu'aibu, haifaffen ɗan garin Gombe, ya yi karatun almajiranci a cikin garin Maiduguri. A nan ya zauna ya fara sana'ar sai da kifi. Haka mahaifinmu ya ci gaba da rayuwarsa a cikin garin Maiduguri, yana zuwa Gombe akai-akai. Wata rana, mahaifinmu ya zo duba mahaifinsa, Baffa. A ran ne Baffa yake sanar da mahaifinmu cewa ya zaɓa masa matar aure, 'yar abokinsa. Mahaifinmu ya karɓi zaɓin da Baffa ya yi masa hannu biyu, domin ya san Baffa ba zai masa zaɓin tumun dare ba. Baffa ya yi farin ciki a kan biyayyar da mahaifinmu ya yi masa. An ɗaura auren mahaifinmu da 'yar abokin Baffa, Ummul Khairi. Bayan wata 2 da aure, babanmu ya ci gaba da zuwa Maiduguri, yana sana'arsa ta sai da kifi. Amma bai taho da matarsa ba, ya bar ta a can Gombe, suna zaune gida ɗaya ita da Baffa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Allah ya azurta mahaifinmu da samun ƙaruwa, ɗa namiji. Ranar suna yaro ya ci sunan Baffa, wato Abdallah. Baffa ya kasance cikin farin ciki, sakamakon irin riƙon da babanmu ya yi wa innarmu. Riƙo ne na tsakani da Allah. Za ka ɗauka auren soyayya suka yi. Bayan shekaru 8 da haihuwar Yaya Abdallah, Inna ta sake haihuwar yara uku. Ni ne wanda ke bin Yaya Abdallah, sai Asabe, ita take bi na, sai Halima ita ce autarmu. Mun taso cikin gata da kulawa daga gun kakanmu Baffa, har ma da babanmu, shi ma yana nuna mana gata. Tun muna yara muka taso da son junanmu. Wannan abu ba ƙaramin faranta wa iyayenmu rai yake ba. Tare aka samu makaranta ni da yayana Abdallah. Yaya Abdallah yana bani kulawa, yakan hana kansa cin abu domin ya bani. Yaya Abdallah ya nuna min gata da tausayawa a matsayina na ƙaninsa. Komai tare muke yi ni da yayana. Babanmu ya kai Yaya Abdallah kasuwa, ya haɗa shi da wani abokinsa Alhaji Sabo don ya koya masa kasuwanci. A ranar na yi kuka, saboda tun da safe idan yayana ya fita, ba zai dawo ba sai magariba. Haka na dawo kamar marar lafiya. Innarmu kullum cikin rarrashi take, da haka har na saba. Idan Yaya Abdallah ya dawo daga kasuwa, haka zai taho min da tsaraba, kullum tsaraba ta daban. Yaya Abdallah baya gajiya da ɗawainiya da ni. Tun muna ƙanana, har ta kai ga girmanmu. Ni ma baba ya kai ni gun aiki shagon ɗinki. Kuma a cikin ikon Allah na fara gane komai, har baba ya saya min keke ya buɗe min shago. Shi ma Yaya Abdallah ya fara kasuwancin nasa na kansa, kuma a lokacin ne Allah ya haɗa su da Habiba. Yayana ya zo min da maganar Habiba ya ce idan har muka je gidan su Habiba na ga ba ta yi min ba, to shi ma zai haƙura da ita. Haka ya ɗauke ni muka je gidan su Habiba. A zahiri Habiba ba ta yi min ba, don gaskiya ni ban yaba da tarbiyyarta ba. Amma saboda na ga yayana ya yi nisa a cikin ƙaunarta, sai na ba shi ƙwarin gwiwa. Su baba suka je suka tambaya wa yayana auren Habiba, kuma mahaifinta ya amince, ya ba wa yayana aurenta. A wannan lokacin ne Allah ya yi wa Baffa rasuwa. Mutuwar Baffa ta girgiza mu. Mun shiga tashin hankali mu da iyayenmu. Allah sarki Baffa, dattijon arziki. Bayan wata 2 da rasuwar Baffa, aka ɗaura auren yayana da na su Asabe da Halima. Duk rana ɗaya aka yi bikin. Bayan shekara ɗaya da bikin yayana, Habiba ta haifi ɗanta namiji, wanda yayana ya sa masa sunana Muhammad. A ranar na yi murna kuma na ƙara tabbatarwa ƙaunar da yayana yake min ba zai taɓa kwatantuwa ba. Tun da aka haifi Muhammad Allah ya sa min ƙaunarsa a raina. Kullum sai na je gidan duk don na ga Muhammad. Haka zan ɗauke sa na ta yi masa wasa. Shi ma yaro ya saba da ni sosai. Wani abin da na lura da shi shine, Habiba kwata-kwata ba ta ƙaunata, kullum cikin ɓata ni take, ko da gaishe ta na yi ba ta amsawa. Wata rana na raka abokina Usman Kano, a nan ne Allah ya haɗa ni da Amina. Amina yarinya ce mai tarbiyya da natsuwa. A taƙaice mun shaƙu ni da Amina har aka fara batun aure. A nan ne na sanar da yayana na samu matar aure. Yayana ya yi farin ciki sosai, sannan ya je ya sanar da Baba. Da shi da babanmu suka tafi Kano nema min aure na Amina. Ba su dawo ba sai da aka tsaida rana. An yi bikina ni da Amina. Yayana ya kama min haya kusa da gidansa. Tun ranar da Habiba ta fara ganin Amina, ta ɗauki karen tsana ta ɗaura wa matata. Kuma hakan ya samo asali ne sakamakon irin kyau da Allah ya hore wa Amina. Shi ne take hassada. A haka muka ci gaba da rayuwa har muka samu kimanin shekara 5 ni da Amina. Allah bai ba mu haihuwa ba. Muna cikin wannan halin ne abokina Usman ya bani shawara da na shigo garin Kano na ci gaba da sana'ata ta ɗinki, don a can an fi samun kasuwa. Na sanar da Baba da yayana, da ƙyar suka amince. Muna shirye-shiryen tafiya Kano, Allah ya yi wa innanmu rasuwa. Bayan wata 3 da rasuwar innanmu, muka tarkato kayanmu muka dawo Kano da zama. Kuma cikin ikon Allah, muna samun ɗinki sosai. Haka muka ci gaba da rayuwa a Kano cikin rufin asiri. Ina zuwa Gombe akai-akai, haka zan saya kaya masu tsada na tafinwa da Muhammadu da su. Don jin yaron nake har cikin raina. Kuma kusan kullum sai mun yi waya da yayana. Haka zai haɗa ni da Muhammad a waya, ya dinga yi man shirme, ni kuma sai ne ta jin daɗi. Shekarar mu 10 da aure, amma Allah bai ba mu haihuwa ba. Ni da Amina mun kasance muna fama da raɗaɗin rashin haihuwa. Sakamakon shekarun da muka kwashe, Allah bai ba mu haihuwar ba. Mun miƙa lamuranmu ga Allah, kullum cikin addu'a muke. Allah ya ba mu ‘ya'ya na gari, wanda al'ummar musulmi za su yi alfahari da su. Haka rayuwarmu ta ci gaba da tafiya kullum cikin kai kukanmu ga mahaliccinmu. Allah maji roƙon bawansa. Allah ya amsa addu'armu. Amina ta samu ciki. Cikin ikon Allah ba tare da ta sha wahalar laulayi ba. Na kira yayana na sanar da shi. Na kira ƙannena su Asabe da Halima. Yayana kuma ya sanar da babanmu. Gaba ɗaya 'yan uwana sun yi farin cikin ƙaruwar da Amina ta samu. Rayuwarmu ta ci gaba da gudana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Amina tana samun kulawa daga gare ni, nakan taya ta duk wasu aikace-aikacen gida, hatta wanki bana bari ta yi da kanta. Haka muka ci gaba da kasancewa kullum cikin tausaya mata nake, musamman ma ganin yadda take zama da ƙyar tashi da ƙyar. Don a lokacin cikin nata ya tsufa, ta shiga watannin haihuwarta. Wata ranar Talata ce da ba zan taɓa manta wannan rana ba a cikin tarihin rayuwata. A ranar, sai da na gama duk wasu ayyukan gida, hatta girki sai da na yi mata, sannan na nufi shagona. Don akwai ɗinkunan mutane a guna, kuma a ranar muka yi da su za su zo su karɓa. Ina shiga shagona, ban tsaya ɓata lokaci ba na fara gudanar da ayyukan da ke gabana. Kiran sallar azahar ya tada ni daga kan kekena, na yi alwala na nufi masallaci. Ina dawowa daga masallaci na tarar da wata mata zaune a bakin ƙofar shagona da wata baƙar jaka irin ta hannu a gefenta. Ban kawo komai a raina ba, na yi shigewa ta shago, na ci gaba da ayyukana. Ko da na fito yin sallar la'asar, na sake tadda ita zaune a gun. Ina dawowa daga masallaci na ga bata gun, ashe tana rakuɓe a gefen shagona, da alamu ita ma sallah take yi. Shigewa shago na yi, ina mamaki a raina, ko ita kuma mai ya kawo ta gurina? Tana mace? Oh, to Allah dai ya sa lafiya. Ci gaba na yi da aikina har lokacin tashi na ya yi. Fitowa na yi na rufe shagona da niyyar tafiya gida. Har na fara tafiya na yi nisa, zuciyata ta fara raya min akan na koma na je na samu wannan baiwar Allah, ko tana buƙatar taimakona? Juyawa na yi na koma bakin shagona, na tar da ita zaune inda na bar ta.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.